Abubuwan da ya kamata a ajiye mana a 2024 kar a shigo mana su 2025. Na farko, tada hankali akan abin da ya wuce. Duk wani abin da ya riga ya wuce, ka san ba iya canja za ka yi ba. Tada hankali ko ɓata ranka akan abin da ya wuce fa ɓata lokaci ne. Ka ɗauki darasi akai, a wuce a haɗe a gaba. Na biyu, gulma. Kowa ya san gulma tana da daɗi idan mutum ya saba yin ta. Musamman in ta da zafi zafin nan, shayi ya zo, hot tea. Da Allah ajiye mana ta 20, ka a shigo ta 2025. Na uku, neman aibin wasu. Kai kana zaune ka tara naka laifin, kana neman laifin wasu. Da Allah mutum ya ji laifukan da yake aikata a 2024, kada mutum ya kawo mana su 2025. Na gaba, energy for energy. Idan mutum yana yi da kai, ka yi da shi. Idan mutum ba yi da kai, kai ma ka ja baya. Babu magana ko wancan cusa kai ba kwarjini a 2025. Cusa kai a faranti, kwala kai a ciyawa, babu shi a 2025. Ajiye shi a 2024 da Allah. Na gaba, people please. Eye service, ka dinga yin abu don ka burge mutane. Kai ne a wahala dan uwa ko ke ce a wahale, duk abin da ka dinga idan ka burge kanka tukunna kafin ka tunanin zaka burge wani. Idan a garin yin abin da kake yi kake burge kanka wani ya burge shi, to ya zo ya kalla. Amma kada ka ce zaka yi dan ka burge wani ƙato ko wata ƙatuwa. Sai na gaba, roƙo. Mutum ya tashi ya nemi kanshi da Allah. Roƙo a ajiye shi a 2024, ka tashi ka nemi halak ɗinka. Kowa da gani in ka bashi zai karɓa. Sai dai kawai raina kyauta ko kuma wanda ya bashi ya raina. Kowa yana son kuɗi, ko Dangote ka ba biliyoyin kuɗi zai rufe hannu ya karɓa in dai har ya ga kuɗin ya fi wanda yake da shi. Da haka mutum ya tashi ya nemi na kanshi. A bar roƙo a 2024. Na gaba, relying on others for happiness. Ka alakanta farin cikin ka takat akan wani ƙato ko akan wata ƙatuwa. Kai aka sabon masoyi, habibi come must go. Duk wannan shiri ta aje ta a 2024, ka koyi yadda zaka faranta kanka farin ciki. Idan ka kwashi ciwon zuciya kaɗai zaka ci wahala, ba wanda ka dogara da shi ba. Shin bacin wannan, wani shawari za ku ba mutane kada su kawo 2025? Ma haɗe a question. Allah sa dace.